Tsarin kenan a siyasance, APC ta sa kuɗi ma forms ɗinta, ba yanda za a yi talaka ya zo ya sai forms har ma ya takara. Ka ji wannan magana? Shi yasa suka sa wannan kuɗi. Idan kuka yi haƙuri, talakawan da kuka rage masu zuciyar da ku taimaki talakawa ƴan uwanku, in kuka koma gefe su kawo ƴan uwansu da ƙannin matansu da abokan arzikinsu su rubuta su kansiloli zuwa ciyamomi. Ka ji wannan magana? To ai dama mu a iya bugun ƙasarmu na siyasa, a matsayina na matashi, na san cewa APC ba jam'iyya ba ce wadda talaka zai ƙara kallanta da wani idan rahama ko kuma ya sa ran wai akwai wani wanda zai tuba su zaɓe shi. Ka ji wannan magana? Idan ka ɗauki PDP, wallahi wallahi ni a iya tunanina PDP ita uwa ce wadda ba ta son 'ya'yanta da jikokinta. PDP baƙin ciki da hasada yana cikin PDP.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni mai magana Alhaji Imrana, tsohon PRO na Kaduna State na jam'iyyar NNPP, jam'iyya wadda take da alaman kayan marmari. So yanzu kuma mai alama ce ta littafi da alƙalami, domin abin da muke guri a ranmu, talaka ɗan ƙasa ya ji daɗi a rayuwarsa na ilimi da kuma abubuwan da suka samu.
An buga gangar siyasa musamman kan zaɓe da ya shafi ƙananan hukumomi a nan jihar Kaduna. Shin jam'iyyar ku ta shirya ta shiga fafata da ita?
Ha, to ai alhamdulillah, ai ita jam'iyyarmu da kake gani, idan ka duba waɗanda suke cikinta, mutane ne waɗanda a kodayaushe cikin shiri suke, domin mu muna tafiya ce irin ta jagoranmu. Menene ma'ana? Mu kwana muke da shiri kuma tashi muke da shiri. Don haka ina ganin cewa jam'iyyarmu a shirye take kuma ta shirya, lokaci take jira. Da zarar rana ta yi, in Allah ya soya da 'yan takarkarinmu gabaki ɗaya waɗannan ƙananan hukumomi na jihar Kaduna za su fito kwansu da ƙwarƙwatansu. Sai dai ba nan gizo ke saƙa ba. Wato abin da yake faruwa, dandami, na samu wasu alƙalama kuma ya tabbata ita kanta gwamnatin jiha tana so ta yi amfani da abokan arziki da 'ya'yan 'yan uwa da 'ya'yan iyaye da kuma ƙannin mata da yayin mata da kuma dangi na siyasa. Su ake so a tsaida a matsayinsu na 'yan takara a jam'iyya ta adawa kenan. Wace ce adawa? Akwai jam'iyya ta APC, muna adawa da ita, akwai kuma jam'iyya ta PDP. Waɗannan jam'iyya, in talaka zai gane, ga baki ɗaya jam'iyya ce wadda kwata-kwata ba su daidai da ɗan talaka ya ce zai zaɓe su ba, saboda PDP ita ce ta buɗe ƙofa 60%, amma da APC ta zo kuma sai ta ɗaura ita ba ma wai 80 ko 90 ba, 100% gaba ɗaya ta tattara zunuban da ɗan ƙasa da kuma kurakurai da 'yan ƙasa suke kallo da wahalhalun da 'yan ƙasa suke kallo. Wallahi ni a tunanina, in dai al'umma za su yi karatun ta nutsu, ko kansila ɗaya faɗin Kaduna State bai kamata a ce jam'iyyar APC ta samu ba, saboda irin hukumar da 'yan Najeriya suke ciki da halin ha'ula'i da kuncin rayuwa da fatara da yanayin sanin makaman aiki, musamman a wannan jiha ta Kaduna mai albarka. Kowa ya gani a yanzu dai maganar da ake, jihar Kaduna wasu ma ban san waye gwamna ba. Idan mu a matsayinmu na 'yan adawa muna jawo hankalinsa ya sani, a yanzu in bai sani ba ya sani, muna zargin ita ba za a yi primary election ba a jam'iyyar APC. Shirye-shiryensu su kawo 'yan uwa da abokan arziki. Maganan forms.
Za a ce menene naku a kan abin da shafi jam'iyyar APC?
To ai ita da kake gani gaskiya ɗaya ce, kuma duk in ka ji amo akwai labari. Na ɗaya fa ni na gama, muna zargin cewa rubuta sunaye za a yi, ba za a yi primary election ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ta inda talaka zai gane APC ba ta talaka bane, APC ita ce ta fidda forms na kansila miliyan 2.5. Ka gaya mun wani talaka ne wanda yake da zuciyar da zai ke so ya fito da ƴan uwansa daga halin ha'ula'i yake da naira miliyan 1, kai 500,000? A yanzu halin da ake ciki, talaka 5,000 ma bai da ita, kuma yana da zuciyar da yana so idan ya tai matakin ya gwagwarmaya taimaki talakawa ƴan uwansa. To an ce kansila miliyan 2.5, ciyama miliyan 12. Dan Allah ka gaya mun ta ina talaka yake da halin da zai iya sayan forms balle har ya taka takara?
Baka ganin wannan gwamnati ta yi kyakkyawan tsari domin ganin cewa talakawan jihar Kaduna sun rushe roman dimokuraɗiyya?
Tsarin kenan a siyasance, APC ta sa kuɗi ma forms ɗinta, ba yanda za a yi talaka ya zo ya sai forms har ma ya takara.
Ka ji wannan magana? Shi yasa suka sa wannan kuɗi. Idan kuka yi haƙuri, talakawan da kuka rage masu zuciyar da ku taimaki talakawa ƴan uwanku, in kuka koma gefe su kawo ƴan uwansu da ƙannin matansu da abokan arzikinsu su rubuta su kansiloli zuwa ciyamomi. Ka ji wannan magana? To idan ka tashi daga nan kuma, to ai dama mu a iya bugun ƙasarmu na siyasa, a matsayina na matashi na san cewa APC ba jam'iyya ba ce wadda talaka zai ƙara kallanta da wani idan rahama ko kuma ya sa ran wai akwai wani wanda zai tuba su zaɓe shi. Ka ji wannan magana? Idan ka ɗauki PDP, wallahi wallahi ni a iya tunanina PDP ita uwa ce wadda ba ta son 'ya'yanta da jikokinta. PDP baƙin ciki da hasada yana cikin PDP. Ita kuma APC tana son 'ya'yanta amma ba ta son jikoki da ta taɓa kunnuwa. Ka ji wannan tsari?
Ko dai kun razana ne?
Babu maganar razana. Mu forms, kuɗin forms ɗin mu kalilan muka cire shi domin talakawa su fito kwansu da kwarkwatansu su sai forms, kuma a fito a primary election free and free. Idan aka yi kuma muna nan mun shirya tsaf, muna da cikakken shugabancin da zamu bi kowane whole level, tun daga matakin kansila har zuwa chairman. In Allah ya so ya yarda, jam'iyyar mu ta shirya za ta yi gwagwarmaya ta kwato talaka yanci. Amma fa gargaɗi guda ɗaya, wallahi talaka, halin nan da kake ciki, in za ka yi wa kanka karatun ta nutsu ka sani. A baya PDP shinkafa ta ba wa APC yana ₦8,000. A yanzu an waye gari shinkafa ₦95,000, foreign kenan. Yar Hausa wannan mai tsakuwa yanzu an waye gari ₦75,000. La ilahi, talaka ka gane da PDP da APC duka talaka za mu je ne ta haɗu da mu je mu. Idan ka tattara wannan, idan ka ɗauka irin shugabancin da muke gudanarwa a jihar Kano, kowa ya gani irin abubuwan alkhairi da a san barka da Abba Kabir Yusuf yake na jihar Kano. Kowa a nan kaɗai ya kamata talaka ku mana hisabi, ku cire wannan jam'iyya da nake kira club da ƙungiya, ku tattara su ku koma da su gefe, ku ɗauki jam'iyya mai albarka, mai littafi da alƙalami, ku saurara kuma abin da zai biyo baya. In Allah ya so yadda, muna da manufofi na alkhairi, muna da hujjojin da in Allah ya ba mu sa'a za mu zo mu taimaki talakawa, kuma za mu hankaltar da talakawa, za mu ganar da talakawa da suna cikin hukuba ne, suna cikin kabarin da ba san ina iska yake zuwa ba balle su yi lumfashi.